A wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya muna 'yan aljanna maza da 'yan aljanna mata. Annabi ya ce: "Ala ukhbirukum bi rijalikum fil janna?" In gaya muku su wane ne mazajen ku 'yan aljanna? Annabiyyu fil janna, annabi dan aljanna ne. Wasiddiqu fil janna, mai yawan gaskiya ko Abubakar Siddiq dan aljanna ne. Washahidu fil janna, wanda aka kashe wajen yaƙi ya shahada dan aljanna ne, ko Umar radiyallahu anhu, shi ma na ce mai ash-shahid fil janna. Wal mauludu fil janna, yaron da aka haifa yana dan ƙarami ya mutu kafin ya balaga dan aljanna ne. Wal rajulu yazuru akhahu fi nahiyatil misri la yazuruhu illa lillahi fil janna, da mutumin da ke zuwa ziyarar dan uwan shi a gefen unguwansu a wani gari ba saboda komai ba sai saboda Allah kawai, ziyarar yan uwantaka saboda Allah. Sai Annabi ya ce: "Ala ukhbirukum bi nisaikum fil janna?" In gaya muku su wane ne matan ku yan aljanna? Kullu wadudin, duk wadda mijinta yake son ta, take yin abin da mijinta yake son ta. Waludin, mai haihuwa. Idza ghadibat aw usiya ilaiha, idan ta yi fushi ko mijinta yi mata ba daidai ba, aw ghadiba zawjuha, ko mijinta yayi ba daidai ba, qalat, sai ta ce: "Hadhihi yadi fi yadika," ta ce: "Ga hannuna cikin hannunka, la aktahilu bi gamdin hatta tarda, ba zan rantsa ido ba har sai ka yadda, watan ba zan yi bacci ba ina mai baka mijina, mai baka haƙuri mijina." Ina kiran ku mata, ku dinga ba mazajen ku haƙuri idan kuka yi musu laifi ko idan kuka ga su ya ɓace, domin ku samu shiga aljanna. Ku tuna aljanna babba ce, ba ƙarama ba ce. Imamun Nasa'i da Tabarani suka rawaito hadisin nan, Sheikh Nasiruddin Albani ya inganta shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.